Abi Hurairata. Wannan hadisin na Sayyidi Abu Hurairata ne radiyallahu ta'ala anhu. Kala ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana magana akan alfidratu, abubuwa na ibada wanda kai za ka yi a jikinka. Annabi ɗan gaye mai tsaftar gaske ne. Shi sa ba a raba abin ƙazanta ga annabi, raba shi kamar ka nuna annabi ba shi da tsafta ne. Shi kuwa nazifun ne, fata nazzahu fa innahu la yadkhulul jannata illa nazif. Mai tsafta ne. Anan koya mana ike yi. Ta akwai abubuwa guda biyar da ya kamata a lura da su. Su kuma abu biyar ɗin nan gaba ɗaya don tsafta ne. Ta alkhitan, kaciya. Kaciya. Malamai an ta kai kawo akan wannan abin da ya faɗa dukkanin nan yaya yake. Ce duk wannan abin an so ne, amma wannan alkhitan ɗin wajibi ne, kaciya dole ce. A'a, ai namiji na kaciya, mace na kaciya. Ice i a wajen mace ba wajibi ba ce, amma a wajen namiji ita wajibi ce. Sai malaman suka haɗu duk akan haka, ba a samu saɓani ba. Al-istihdad, aske gashin mara da matse matsi. Me yasa? Ce i annabi ya ce a yi, umarni ne, ya zama sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na me yasa annabi dan gaye kuma ku yi tsafta? Barinsu yana sa bashi, yana sa wari, sannan yana haifar da gumi mai dauɗa. Kai da kake al'ummar rasulullah, ina kai ina wata ƙazanta, shi sai a aske gurin gabaki ɗaya, shine al-istihdad. Wa qassu sharibi, da saisaye gashin baki. Saisaye gashin baki, barinsa i girman yana ja da har yana shiga baki, yana riƙe abinci. Idan ya gamu da mai mura sai ga duk ƙanzan majina ce a jiki, amma in ka rage shi ba shi kenan. Wata ƙalimul azfar, da yanke farata. Yanke farata shi ma tsafta ce ƙwarai. A ranar duk kai susa, duk datti ne a cikin nan ɗinka, ko ka wanke wani ba zai fita ba. Dattin nan da ka ɗauka, wataƙila tsaka ma ta gama yawo a wuyanka baka sani ba, ka ɗauko ko gizo-gizo ko tautau ko kuma dauɗa ce ta annakiya ta jikinka ko ma menene. Wala Allah ma baka tuna ka wanke hannu ba, da aka da shegen cin tuwo da miyan kuka, an kawo shi da zafi, kana saka hannun sai wannan zafin abincin sai ya narkar da daudar take cikin farcenka a cikin abincin. Ba haka ba ne? Shi za ka ɗauka ka ci. Sai mafi karamci wanda ya fi koya wa kowa tsafta, sai ce a yanke farcen, a yanke farcen. Ha kuma ina yi wa mutum ciwo rauni, especially wajen wanka, in ka da farce za ka yi ta karcewa da shi, to ana wurin taɓa idaniyarka da kuma taɓa wani guri da bai ce a yanke shi a gyara shi. Wa natful ibdi, da cire gashin hammata. Mai gumi yana yawan warin hammata. Ko ya ka kai da ganin girman mutum, in ka zauna ka ji ina wari sai ga kamar ya gaza. Ka zo ana haba-haba ga Alhaji wani, ko ga gwamnan mu wani, ko ga Shehu wani, ko ga malam wani, ko ga ustazu wani, ana doso ka ji warin ɗoyin hammata. Ai bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata ba. To sai uban masu tsafta sai na Rasulullah sai koyar da mu cire kau da gashin jiki.
Kuma wanke gurin da kyan gaske. Wannan shine guda biyar da Annabi ya faɗa. A cikin waɗannan malamai sun kai kawo cewar wajibi ne ko ku an so ne, ci an so ne, yana daga sunna mai ƙarfi. Amma wancan na farin alkhitan, kaciya, ita ce suka ce wannan wajibi ce ala dhukuri, bisa mazaje. To me yasa annabin ku ya faɗa a yi ce ƙwarai da gaske, ai Annabi Ibrahim shi ya fara yin ta a duniya. Annabi Ibrahim ne ya fara yi. To me yasa ce ai loɓa ce, murfi ne a jikin zakarin har ƙarshe. Idan kai fitsari in ba a yanke ba, duk inda ka kai ba fitsarin a ciki, shi kansa fitsarin ba guba ba ne, to sai ya haifar da ƙaiƙayi. In ya haifar da ƙaiƙayi, sai ya haifar da ciwo, ciwo a ciki ga yamin yaushe zai warke. Ciwon da baya shan iska yana cikin fata, sai ya haifar da wari, to sai kuma iya shafar jijiyar zakar. Duk abin da yake mai ɗoyi ba a alaƙanta shi da zakari. Shi yasa kaga an ka ce sai ka fara yin tsarkin fitsari kafin ka yi tsarkin bahaya. Idan jumrinka ka wanke kashi sannan ka yi tsarkin fitsari, za ka samu raunin al'aura da gaggawa. To ina kuma da a ce loɓacce take da wari don ciwo da wani abu. Sannan ga mutumin da yake bali, idan da mazi zai fita, tsarkake gurin ma bala'i ne. To ina kuma ga fitar mani, shi ma tsarkakewar sai ya zama da tsanani sosai, ba zai tsarkaku da wuri ba inda kowa yake tsammani, sai ya samar da mushakka. Sai zama a addini sai aka zo mana da yin kaciya. Amma in aka yanke iya fatar, shi kenan. Sannan a wajen kuma ma'amala ta auratayya yana da bambanci da yawa ga mai loɓa da kuma wanda yake da kaciya. Allah ya sa mun fahimta. A nan iya wannan babin ya ƙare. Mu shiga na gaba ko lokacin sallah ya yi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.